Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane suna ci gaba da yaɗa jita-jita a dangane da soyayyar Momee Gombe da kuma jarumi Adam A. Zango, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka mutanen sun fara raɗe daɗi da jita-jita akan cewa ai auren jarumin da jarumar za a yi, duba da yanayin yadda aka hango irin hotunan da suke ɗauka a tare, wanda ya nuna cewa kuma ya tabbatar da cewa waɗannan jarumai aure za su yi a tare. Wanda sai dai kuma daga yin wani tunani da kuma yin wani bincike, mutane sun fara tabbatar da cewa waɗannan hotunan ba su ne suke nuna cewa jarumin Adam A. Zango da jarumar aure za su yi ba, duba da yanayin yadda mutanen suka hango yanayin hoton da ake ɗauka irin wanda ake ɗauka ne wajen da ake gudanar da shirin fim. Don haka ba shi da haɗi da wanda za a kira shi da cewa ai aure za a yi tsakanin Adam A. Zango da kuma ita kanta jarumar Kannywood ɗin, wato jaruma Momee Gombe, wanda mutane ma har sun gano irin shirin fim ɗin da za a yi. Take aka fara yin wannan hotuna duba da yanayin yadda za a tallata wa 'yan kallo wannan fina-finai, wanda kuma daga bisani aka hango su suna yin rawa a wajen da suke ƙoƙarin yin wannan shirin fim, wanda ake ganin cewa sun hau waƙa soyayya tsakanin jarumin Adam A. Zango da kuma ita kanta jarumar Momee Gombe, wanda wannan hango wannan bidiyoyi da suke yi da suka sa waƙa soyayya suna mamin shine ba da damar cewa ai soyayya ce a tsakanin su babba. Wannan dalilin da ya sa wannan soyayya tasu shine ma abin da ya sa suka fito suna yin wannan bidiyoyi. Amma sai dai lalle babu shakka yanzu haka mutane ba su tabbatar da soyayyar tasu ba, amma mun so da mu ji daga bakin ɗaya daga ciki, sai dai har yanzu ba mu ji daga bakin ɗaya daga ciki ba, sai dai akwai wata majiya da muka jiyo mai ƙarfi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa gaskiya al'amari akan soyayyar jarumar da jarumin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Ba tun yanzu ake yada jita-jita irin wannan tsakanin manyan jaruman masana'antar Kannywood ba akan cewa soyayya ce a tsakanin su yasa suke wasu abubuwan, wanda sai dai yanzu kuma haka da aka taɓo Momee Gombe da Adam A. Zango, mutane sun fito suna yawar da mutane kai wajen ganin cewa ba wata soyayya da take tsakanin waɗannan manyan jaruman guda biyu, sai dai kawai akwai halakantuwa irin ta shirin fim ɗinsu da suke yi. Abun ma da ya kai ya kawo ga yin bidiyon nasu a tare kenan. Wannan shine babban yin dalilin bidiyoyin nasu a tare, kuma wannan shine babban dalilin da yasa suka yi hotunan a tare, wanda suke nuna cewa soyayya ce a tsakaninsu ba 'yar ƙanƙanuwa ba, wanda kuma ko kaɗan hakan ba hakan ba ne. Lalle babu shakka mutane suna yaɗa jita-jitar a duk lokacin da suka ga damar yaɗawa, sai dai kuma har yanzu ba a samu tabbacin abin da yake faruwa a irin hakan ba. Sai dai mutane akan cewa idan dai har kaga suna yaɗa irin wannan jita-jita, ba don komai ne yasa suke yaɗa irin jita-jitar ba sai sun dan su bayyana wa duniya cewa su suna neman kuɗi ko kuma sun san abin da suke yi, sun samu wani sabon labari da ba kowa ne ya samu ba. An sha yi wa jaruman Kannywood hakan, sai dai jaruman Kannywood din ba a ji sun taɓa mai da martani akan abubuwan da suke faruwa din ba. Sai dai a wannan lokacin kuma an hango jarumi Adam A. Zango yana ƙoƙarin ma da martani, sai dai kuma aka ga bai mai da martanin ba. Duba da irin shaidar da aka yi wa jarumi Adam A. Zango da cewa idan dai har abu ya taso irin nashi, yakan fitowa ya zaɓi filta a dandalin TikTok wajen ganin cewa ya baje wa mutane gaskiya abin da yake faruwa, wajen ganin cewa ya bayyana wa mutane zare da abawa, inda mutanen za su fahimce su fuskance shi. Sai dai wannan irin surutun da yake shi ne ya ci gaba da jawo mai cece kuce da ƙalubale a kwanakin baya, wanda muke ganin abin da ya hana shi fitowa ya bayani kenan a daidai wannan lokaci da abin da ya haɗa sa da jarumin Momee Gombe, har wasu suke ganin cewa soyayya ce mai ƙarfi wanda ma har za su yi aure. Lalle babu shakka wannan lamarin haka yake, amma dai babu tabbas akan hakan. Ku ci gaba da yi mana comment da likin masu wuraren mu yau da kullum don ci gaba da kawo muku labarin menene gaskiyar al'amarin abin da yake tsakanin Momee Gombe da Adam Zango.